Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ‘yan uwa, kamar yadda muka ɗauka alkawari a wannan makaranta tamu ta gabatar da dukkanin wani abu da muke ga zai zama alkhairi kuma zai amfanar da mutane, muna ƙoƙarin kawo shi ta dukkanin wata hanya ta sadarwa. To, akwai wasu yara ƙanana masu ƙananan shekaru, masu ɗan barin gemu haka, ba wai na zagi gemun ba ne, gemun barin shi ba matsala ba ne, musamman in ka bar shi da kyakkyawar zuciya. A da farko sun zo sun shiga hanya irin wacce ba tasu ba. Wannan dai jama'a, ina ganin duniya ta san wannan Alƙur'ani ne. Kuma duk duniyar da ka je ka karanta shi an san Alƙur'ani ne. To da Allah, wannan Alƙur'anin da yare ɗayan aka saukar da shi, ko da ƙira'a ɗaya aka saukar da shi, ko kuwa akwai wani yare ne wanda aka ce sai wannan yaren shi ne za ka karanta da shi, wanda ya wuce saɓanin yaren da Alƙur'anin ya zo da shi, shine Larabci? Da farko ina so mutane su fahimci wayannan mutane ‘yan tada zaune ɗaya ne, ba ‘yan son musulmai da musulunci su zauna lafiya ba ne ba. Akwai wani yaro wai na ga ko Aminu J Town ne, sannan akwai wani yaro shi ma, wani yaro mai ɗan gemu haka, amma dai na mance sunansa. To waɗannan yara ƙwara biyu sun hau social media sun shiga hanyar da ba tasu ba. A saboda malaman soro ko malaman zaure ko malaman tsangaya su ba su da gata, ba su da mai kiyaye su sai dai Allah? To ƙala antin sharrin makana. Sannan ina so in wa mutane nasiha. Da farko mahaddata Alƙur'anin nan, hanyar su ce hanyar da suka tsaya suke yin ta fillahi ilallahi, domin babu wani mai biyan wani malami mai koyar da Alƙur'ani a hanyar da aka samu ta tsangaya tun Turawa da suka zo, wanda suka samu da wannan ilimin na Alƙur'ani ma sun san mai kwanya ne, mai hankali ne, mai ilimi ne, ba su ɗaukai jahili ba. Amma saboda kun zo kun hassasa abin, to don Allah in za ka yi challenge ɗin mutum, yaya ake so ka kasance? Da farko ya kamata ku zauna da mutanen nan na tsangaya, ku ji da Allah wannan abin da suke yi, menene manufarsu a kai? Suna nufin sun wa Allah ƙage ne ko ƙari cikin abin da ya rubuta a littafinsa? Ko a'a, suna yin wani abu ne domin su nishaɗantar da kansu? Yanzu mawaƙi da yake sa ganga ya kiɗa, sai ya zo ya siffanta ka da zaki ko da kura ko da wani abu, kuma ka ɗauki kuɗi ka bashi, saboda me? Ka san ya ma na wasa ne. Amma kawai ne same kai kama siffanta ka da dabba, sai inda ƙarfin ka ya ƙare. To shi yasa Allah ya ce la yuwakizukumullahu billaghwi fi aymanukum, amma walakin yuwakhizukum bima aqadtumul ayman. Ko mana duka ɗaya. To saboda haka Allah baya kama mutum da magana yashashiya, ma'ana a magana wacce take maganar banza. Sai in ka faɗi abin da Allah ya sa mala'iku suka auna zuciyanka aka ga da gaske ne, sai a rubuta. To don Allah, wayannan malaman da kuka zo kuke so hanyar da kuka ɗauko ita ce ta dace ta gyaran da za ku yi musu, wanda tun da duniyar nan ta tayi ta Najeriya ba mu ji wata gwamnati da ta tafi da malaman allo ba. Wannan zage-zagen da kuma wannan syllabus ɗin da kuka ɗauko ta wannan hanya na ku kuma rusa malaman allo da kuma hanyar da suke yi, to bari in gaya muku, kakanku na shida ma wallahi bai isa ba. Allah ya ce wa ya ballahu illa an yatumma nurahu walau karihal kafiru aw walau karihal mushrikun. Wani yaron nan wai mai ɗan gemu mara kunya, waya da cewa ya ji wani gwani rubuta irin wannan. Idan barna ce a ɗauka a karanta, wanda da tsunami za ta taso a shafa duniya, mahaddacin Alƙur'ani wanda ya san komai nashi, ruwa shi kaɗai ya bari irin lokacin da aka yi lokacin Annabi Nuhu. Wannan mutumin da Allah zai bashi iko zai ƙara amfanar da wannan jama'an, ya saukan mata da littafin da manzon Allah aka aiko masa, Allah ya wahayinsa zuwa ga manzon Allah. To amma babban abin mamaki, wayannan mutanen kun zauna da su? Kun ji cewa suna ma Allah ƙari ne cikin karatun da suke? Wannan wani ilimi ne.